Babbar magana. An ba wa Maryam Nicki Minaj tallan hotel. Ana ta cece-kuce bayan da Safira ta haihu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu muka hango wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan kuma tsohuwar mata a wajen G-Fresh Kano State Material, wato Maryam Nicki Minaj. To a halin yanzu fa an hangi wani faifan bidiyo inda aka bata tallan hotel. Inda a halin yanzu fa hankalin kowa, musamman ma 'yan masana'antar TikTok magoya bayan Hassan Makeup, sun fara fitowa inda suke ba Hassan Makeup shawara da ya janye maganar zai aure ta. Domin kuwa fa a halin yanzu ta fi ƙarfinsa. Tunda aka fara bata tallan hotel, to sai abin da fa aka gani. To wannan kalamai dai sun fito ne daga bakin Amina Gumel, fitacciyar 'yar masana'antar TikTok wadda take tasowa a halin yanzu. To a halin yanzu fa ta fito inda take ba Hassan Makeup shawara da ya janye maganar cewar zai auri ita Maryam Nicki Minaj, tsohuwar mata a gidan G-Fresh Kano State Material. Masu sauraron mu, ba zan da ya cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Mun gode da dannawa. Ga faifan bidiyon sai ku gane idan ku.
Iye, watan Maryam Nicki Minaj ma tallan hotel ma aka saki. Iye, to duk mai so a hotel a Adamawa, ku je ku tuntuɓi Maryam Nicki Minaj, ta zama shugaban yan kwalta. To ai yanzu ba G-Fresh ne shugaban yan kwalta ba, ke ce shugaban. Dama fa Maryam Nicki Minaj ɗin nan Qur'ani tantiriya ce, guri ne bata samu ba. Ai ba wanda ba dan iska ba, sai dai wanda ba a kama ba. Iye, ba a mayafi, kun ga ta fara cire mayafi. Hansa wallahi ko zaki haɗan da Hassan ko mu zo bi bura ubar ya cikin TikTok nan, ba tsoro nake yi ba. Wallahi tallahi ta falle Maryam Nicki Minaj. Kun ga har ba mayafi ma yanzu tana murguɗe murguɗe. Dama ba G-Fresh ne mijinta da farko ba fa. Wallahi tallahi wani ya ga gurin nan. Dama akwai wani sannan G-Fresh. Billahi lazi ta falle. Kai, wallahi dama wannan kwantar da kanta fa a gidan G-Fresh, na rantse da Allah kwantar da kai take. Ita ma ta samu guri, bura uba za a yi da ita. Yawanta take ko ina yanzu. Ranar ma zauren jita. Zauren jita an gaya muku ba a nemo ta ba ta je. Sai ta tafi Kano ta ce ta je gidan yan uwanta. Billahi lazi la ilaha illa wa za a ta miki markiya. Ba maza ba ne wannan dan duwa wanda kike juya, duk sai sun lalube miki shi. Iye, akwai macen da za ta shirya tun daga gidan iyayen da ta tafi ta ce ta tafi Kano, wai ai kuma gidan iya gidan yan uwan naki zaki tsaya? Wallahi ƙarya ne, kar mi son zuciya. Wallahi ta fara fallewa. Kun san Allah lokacin da G-Fresh yake garata Qur'ani tausayin ta makaran gaji. Yanda kika san yar uwa ta haka nake ji. In ce baiwa Allah nan tana son shi, ashe yar bariki ce, tantiriya ce. Ko wannan yarinya ta iya salo salo na bariki, a ga ita mutuniyar kirki ce. To na rantsi da Allah ita ma tantiriya ce. Dukka za mu ce ta tadda mu je mu da ita da G-Fresh in lamba ɗaya. Na rantsi da Allah ba ta kai G-Fresh ba, ba ta fito. Ita dai ba ta fito da nata. To yanzu fa ta balle. Billahi lazi ba mayaki ba mayafi, ta cire mayafin kalas, an kai ta tallar hotel, tana jijjiya tana burbuɗe. Kai, ina ji wallahi tallahi G-Fresh ya fito da ita. Na rantsi da Allah dama can ba wanda ba dan iska ba, sai dai wanda ba a kama ba. Wannan shirin da tai tana ni wallahi tallahi kamar ni ana kai Maryam nake mana taka za Hassan bai fito. Na rantsi da girman Allah kakka aure ta, ta balle ta tallan hotel take. Na rantsi da girman Allah, kai ka san ko mutum ba zai yi tallan hotel ɗin nan a bar shi haka ba, wallahi sai an kai. Na rantsi da Allah duk uban da zai shigo Adama yanzu ya zo wajen Maryam nake mana, akwai hotel a wajen ta za ta ba da. Ina mata ina hotel, ina mata ina hotel. Ba kwanda tallan les ɗin da kika tarka ba, wallahi ya fi miki tallan hotel. Na rantsi da Allah kar ba yan bala ja'un nan su jaki, billahi lazi su ringa kai ki kurfa. Ana ga sun fara jan ki yan duniya. Kai, dama can tantiriya ce ke. Na rantsi da Allah kawai boyewa kike, kike kwantar da kai, wai ke ta Allah ce, wai ke a nitse. Kai, wallahi can ma dama alkur'an gu ne biki samu ba, kika samu gubura ubar da zaki mata fita G Fresh. Na rantsi da Allah ga yana yanzu kin balle, muna tausayin ki, ashe ba a bar tausayi bace ba. Ki tsaya a tallan les ɗinki, ba ke ba tallan. Ni gaskiya zan ga miki ko za a zage wanda bai fasa zagi na ba, Allah ya tsine mai.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine za ku ji yadda ake ta cece-kuce bayan da Safira ta haihu, matar Ahmad XM.
To a halin yanzu fa, bayan duk inda ka karaɗe a shafukan sada zumunta a halin yanzu, za ka dinga cin karo da faifan hotuna na ita Safira da jaririyarta a hannu. To amma mafi yawanci fa an fi hangen fayafayen hotunan nan a Instagram, domin kuwa yarinyar ita 'yar Instagram ce. To kuma kun ga babu inda za a dinga ganin fayafayen hotuna sama da Instagram. To a halin yanzu fa cece kuce ya ɓarke, inda wasu suke magana akan cewar fa wannan jaririya ba 'yar Ahmad XM ba ce. Bayan sun rabu ta je ta yi hada-hada da abubuwan da bai kamata ba. Masu sauraron mu, ga dai faifan bidiyon, sai ku gane idon ku yanda Fulɗe Gombe ta fito inda take kare ita Safira. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Mun gode da dannawa. Ga faifan bidiyon, sai ku gane idon ku.
Mace ta haifa, mace ta haifa, to macen ne. Ai mu gorin da aka mana ne, Allah ya tona asirin waɗanda suka iya gori. A je mace ne aka haifa, alhamdulillah. Ina dai an tabbatar da ba juyan ba ne, mun dai haifan ko. To ai masha Allahu. Kuma ai shi ɗan duma mai yaɗo ne, in ma mace ta haifa, in ma namiji ta haifa, duk dai za a gani lokacin girmansa in yayi dai ko. So akwai waɗanda suka bibbi ni DM, suka bi ni DM. Ke ana can ana ta posting, Safira tana posting, tana nuna yadda ya mace ne, kaza kaza kaza. Wa ya gaya muku ban da communicating da ita? Wa ya gaya muku duk abin da nake ba ta gani ko ba ta san da shi ba? So ta haifo mace, eh, ta haifo mace, Allah ya raya mana mu. Ai gorin da aka mana ne, kun gane, gorin da aka mana ake cewa mu juya ne ba mu haihu ba. Ko mace ko namijin Allah ya ba mu, eh, mun yadda. Ai a je dai a hakan dai an haifu, ba wai yanda ake tsammani din ba ne ba, ko ba haka ba? Ba wai yanda ake tsammani din ba ne ba, saboda ai waɗanda suke tsammani, abin da suke tsammani ba yanda abin ya zo musu ba ne ba. Yanda suke tsammanin abun ba yanda ya zo musu ba ne ba. Shi kuma Allah babu abin da ya masa zafi da ɗan adam. Shi duk lokacin da yake so zai yi kyautansa. In ma ka yadda, in ma kar ka yadda, in ma ka so, in ma kar ka so, in ma ya maka daɗi, in ma kar ya maka daɗi, idan ya tashi kyautansa babu makawa sai ya ba. Kuma yana bayarwa ne ga wanda ya so, ga wanda ya so, ba ga wanda ya cancanta ba. Abun ba cancanta ba ne. So da kuke ta ihun ku, ke ina za ki je ne? Maman Fara, ke ka, inna lillahi.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga da yadda a halin yanzu fa aka ba wa Maryam Nicki Minaj tallan hotel, inda aka wallafa faifan bidiyon a masana'antar TikTok. To amma a halin yanzu fa wani sabon rikici ne yake so ya ɓarke tun bayan da Amina Gumel fa ta fito inda take kira ga Hassan Makeup da ya janye maganar aure game da ita Maryam Nicki Minaj. Domin kuwa fa a halin yanzu Maryam Nicki Minaj ta fanɗare, ta falle, ta fi ƙarfin Hassan Makeup a halin yanzu, cewar ita Amina Gumel. Sannan kun ga yanda ita Fulɗe Gombe ta fito inda take kare Safira, inda ake ta magana akan cewar ai Safira wannan ya ba 'yar Ahmad XM ba ce, 'yar wani ce daban, domin kuwa ta je ta yi hada-hadar ta a waje. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Mun gode da dannawa. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labaran TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da ɗume-ɗumen su. Mun gode.